Ba a taɓa yin wani rahoto ko na matsalar ruwa ko na wata matsala ko wata buƙata ta al'umma su shigo Matashiya TV ba a samu mafita a kai ba. Akwai ƙauyukan da yanzu sun fi shekara, wasu sun yi kusa shekara 2 suna son mu je inda suke. To abu ne wanda dole sai ka yi tsari. To muka ga ba za mu iya cewa ba za mu iya ba, saboda wasu suna ganin ba ma son mu je ne, ba ba ma son mu je ba ne ba. Mun fi su ma son mu je inda suke domin ɗauko halin da suke ciki. To amma ba abu ne wanda mu kaɗai za mu iya ba, dole mu ba wa mutane dama domin su shigo su bayar da gudunmawarsu a kai. Mutane na ganin waɗancan nasarori da aka samu kamar mu ne, ba daga mu ba ne, amma su sun yi yaƙini da cewar idan aka yi za a samu nasara. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim, shugaban Matashiya TV. A ƙarin bayani a dangane da sanarwa da muka fitar. Sanarwar ta fita ne sakamakon abubuwa guda uku. Kamar yadda kuka sani, aikin jarida aiki ne wanda ya ta'allaka domin bibiya tare da tuntuɓa da kuma zaƙulo halin da al'umma suke ciki, musamman waɗanda ba su da galihu ko kuma waɗanda ba su san yadda za su yi muryarsu ta yi amo har su iya bayyana matsalolinsu ba. A sakamakon haka aka gina Matashiya akan abubuwa guda uku. Na farko, wato duba ko kuma zaƙulo al'amuran da suka shafi talaka kai tsaye. Na biyu, samar da aikin yi. Na uku kuma bunƙasa harshen Hausa a duniya. Dangane da samar da ko kuma bibiya akan al'amuran da suka shafi al'umma, muka ɗauki gaɓa ta bibiya na shiga lunguna da saƙo na ƙauyuka domin duba halin da suke ciki. Alhamdulillahi, Matashiya TV ta yi rahotanni da dama, kusan wato dukkanin rahotannin da aka yi kuma an samu nasara a kai. Ba a taɓa yin wani rahoto ko na matsalar ruwa ko na wata matsala ko wata buƙata ta al'umma su shigo Matashiya TV ba a samu mafita a kai ba. Matashiya TV ta yi rahoto, shugaban ƙasa ya gani, mutane a ƙasashen nan, 'yan majalisu na dattawa, majalisar wakilai, wato ɗaiɗaikun attajirai na ƙasa, mutane a ƙasashen ƙetare, shugaban ƙasa, gwamnoni, sarakuna da dama sun ɗauki mataki sun bayar da gudunmawarsu da yawa, wadda babu abin da za mu ce sai alhamdulillahi. Wanda kuma hakan ba wai dabara mu bace ko iyawar mu ce ta sa muka kai ga wannan mataki ko kuma har aka samu wannan nasara. Yin Allah ne, mu ne sila kawai, haka muke ɗauka, da kuma ƙoƙari na abokan aiki da muke yin aikin tare da su. A sakamakon ire-iren wannan nasarori da ake samu, ƙauyuka da yawa mukan samu kiraye-kiraye ba adadi akan mu je mu duba halin da suke ciki domin mu yi amo ko mu ɗauko rahoto na halin da suke ciki, ƙila su samu mafita akan abin da suke ciki. To a jihar Kano ma, ga waɗanda suke bibiya za su sun san yadda ake shiga lunguna, sun san irin wahalhalu da irin ɗawainiya da take shiga ta lunguna na jihar Kano. Ina ga ka tsallaka wasu jihohin, abubuwa ne da suke buƙatar kuɗaɗe. Wannan ya sa na fahimci ko muka fahimci ba aiki ne na mutum ɗaya ba ko kuma aiki ne na iya Matashiya TV. Wajibi mu faɗaɗa abun zuwa ga al'umma domin su ma su bayar da gudunmawarsu a ciki. Kowa yana da irin gudunmawar da zai iya bayarwa. Hakan ya sa muka fitar da wannan sanarwa tare da ajiye lambar asusun banki ko kuma asusun ajiya na banki domin wato saka gudunmawa ta yadda za a ci gaba da gudanar da irin waɗannan ayyuka. Mutane na ganin waɗancan nasarori da aka samu kamar mu ne, ba daga mu ba ne, amma su sun yi yaƙini da cewar idan aka yi za a samu nasara. To amma mutum zai kira ka na wasu ƙauyuka ƙila a wasu jihohin ko kuma a jihar Kano a waɗansu wuraren. A da kowa ya sani inda za ka je ka kashe wajen da za ka je ko kuma abin da za ka yi ka kashe ₦100 a baya, a yanzu 500 za ka nema ko kusa da haka. Ba abu ne da za a ce ni kaɗai zan iya yi ba. Tsawon shekara 7, alhamdulillahi, ba alfahari ba, wannan tsarin da muke ciki ni na ɗauki nauyi, a aljihuna nake yi dukkanin abin da ake. Waɗansu suna tunanin ko ɗaukan nauyi na ake ko ina nake samun kuɗi. Ni injiniya ne kuma ɗan kasuwa ne ni. Da sana'ar da nake yi da ita nake samu nake gudanar da irin waɗannan ayyuka. To amma yanzu ka je waɗancan ƙauyuka, ƙauyukan da suke, akwai ƙauyukan da yanzu sun fi shekara, wasu sun yi kusa shekara 2.
Suna son mu je inda suke. To abu ne wanda dole sai ka yi tsari. To muka ga ba za mu iya cewa ba za mu iya ba, saboda wasu suna ganin ba ma son mu je ne, ba ba ma son mu je ba ne ba. Mun fi su ma son mu je inda suke domin ɗauko halin da suke ciki. To amma ba abu ne wanda mu kaɗai za mu iya ba, dole mu ba wa mutane dama domin su shigo su bayar da gudunmawarsu a kai. Kowa yana da irin gudunmawar da zai iya bayarwa. Alhamdulillah, tsawon shekara 7 dukkanin abubuwan da ake a aljihuna nake ɗauka na yi, ko kuma mutanen da suke bayar da gudunmawarsu ɗaiɗaiku, ko kuma talluka da muke ɗan samu, abubuwan da muke samu, wani abin muke haɗawa duka in ɗauka a aljihuna in ƙara zubawa domin a je a ga mutane sun fita daga irin waɗannan hali. A don haka muka bayar da wannan sanarwa na farko. Na biyu, batu akan samar da aikin yi. Abin batu matasa, mun san yadda matasa suke a yanzu. Waɗansu suna son su dogara da kansu. Ga sana'o'i da za mu koyar. Wani mai sana'ar za ka ɗauko shi, kana buƙatar ka ɗauki ɗawainiyarsa ko da na abin da zai yi gudanar ne da kuma kayan aikin da za a yi. Wani wanda zai zo maka, za ka koya masa, kai za ka ɗauki cinsa, shansa, sintirinsa ko zirga-zirgarsa na ya zo ya koya ɗin. In ya gama ma ya zo ya zuba maka ido, ko kuma ya nemi ya za a yi ka tallafa masa da wani abu da zai yi jari. Haka za ka yi dai, mutum zai iya abin da zai iya yi. Amma abin yana da faɗi. Akwai mutanen da suke son su yin, ko da ka ce mutum ya sa kuɗinsa ya sai ko fom ko wani abu ko ya rajista, waɗansu wallahi ko kuɗin da za su taso daga gidajen su zo su koya ba su da shi. Kai za su so su yi maka, kai za su so ka musu. Kuma in kai musu da yawa mun ga sakamako, an koya wa wasu sun je sun zama mutane suna koya wa wasu. Wannan abu shi ma yana buƙatar mutane a ba su dama domin su shiga ciki a ci gaba da gudanar da shi. Abu na uku, dukkanin irin waɗannan abubuwa yana buƙatar a ce akwai muhalli wanda namu ne ko na Matashiya TV ne, wanda za a ce wannan muhalli ne nata. Dukkanin irin waɗannan abubuwa za su ci gaba da tafiya ne idan har aka samar da irin wannan. Waɗannan dalilai guda uku su ne suka sa muka fitar da waɗannan sanarwa. Da fatan wato muna godiya ga dukkanin waɗanda suke bibiyar Matashiya TV da waɗanda suke yaɗa ayyukanmu har ya kai ga matakin da ba a tunani. Ba iyawarmu ba ce, ba dabararmu ba ce, daga Allah ne. Abin da muka ɗauka kawai mu ne sila, amma ba wai alfahari ba. Dukkanin waɗansu abubuwa da ake yi, alhamdulillah, mutane masu kallo shaida ne, ana samun nasara a kai. Wajibi mu ba wa mutane dama, kada ya zamto mun yi wato mun ɓoye wannan matsala ƙila da take damun mu, ko kuma wannan dalili da ya sa ba a ci gaba da gudanar da ayyukan yadda ake yi a baya. Dole mu ba wa mutane dama mu bayyana musu, domin akwai wanda yake son ya bayar da gudunmawarsa. Muka buɗe wannan ƙofa. Ga asusu nan na banki, bankin UBA, wato lambar asusun shine 1021 33 2954, wato 1021332954. Sunan bankin Mujallar Matashiya, wato sunan asusun kenan Mujallar Matashiya. Duk wanda ya saka, ba Abubakar ne zai ɗauka ya sa a aljihunsa ba, ba wani ne zai ɗauka ya yi ba, sai dai mu ɗauka mu ci gaba da gudanar da irin wannan aiki, domin aikin jarida ba aiki ne na mutum ɗaya ko na kamfani shi kaɗai ba. Aiki ne da yake buƙatar gudunmawar, wato gudunmawar al'umma ta kowane, wato ta kowace fuska. Mun gode, mun gode, mun gode. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim, shugaba a Matashiya TV.